Shi username, akwai wanda ya min magana akan username. Username duk duniya kai kaɗai ke da shi in dai a Pi Network ne. Duk wani username wannan wanda ka ƙirƙira shi kaɗai ne, ba wani mai kalar shi. Gane? Za ka iya barin shi. Suna ne dai, idan suna ne mai matsala, username bai da matsala. Ko nambobi ne ka jera shi kenan, ba wani abu ne mai damuwa. Kan ma ka je ka tsokalo wani abun kuma su zo su baka matsala. Sai Ibrahim Manzo ya ce, Ibrahim Manzo kuma ya ce ni na yi lockup na shekara uku a rashin sani. Ok, ai ba damuwa ba ne ba, lokacin ya yi tsada. Ai ko da ka yi lockup na shekara 3, dole idan suka yi ma migrating za su aje ma ko da ba yawa a cikin wallet ɗin. To amma wannan mai yawan za ka ga shi ne aka yi ma lockup, amma za su aje ma wanda za ka iya saidawa ɗan kaɗan ba mai yawa ba. Wannan kenan. Wanda ke da buƙatar ya joining sai ya je ya joining, wanda yake son mu yi magana da shi ido da ido sai ya je ya joining. Wannan kenan. Muna da liking takwas, a daure a kai mana shi ya kai 10 ko sama da 10. Wanda yake active ya daure mana liking na wannan bidiyo namu, wanda ke da kuma hali zai iya mana sharing zuwa wani group ɗin na WhatsApp haka ko Telegram ko wani gurin haka. Wannan kenan. Wanda ke da tambaya zai iya yin tambayarsa. Sai this all a review, okay. Ya hide, okay. Wanda ke da tambaya zai iya zuwa sai ya join link ɗin da na sa a Telegram, sai ya hawo shi ma sai mai magana da shi wanda ke da buƙatar hakan. Wannan kenan. Sai kuma magana akan deposit na wannan, wanda ke da buƙata zai iya tura kayan shi, amma za ka iya bari sai ranar listing ko kuma washe garin listing ka tura kayanka exchanger saboda ka san price. Sannan in ma za ka tura kare, za ka iya raba kayanka biyu, ka sa nan exchange ɗin, ka sa nan exchange, tunda ba exchanger biyu kaɗai za su yi listing ba. Ta yiwu Binance ma za ta shiga. Bybit ce dai nake jin ana maganar cewa ba za su yi listing ɗin Pi Network ba, amma in ba su yi ba dai, in dai Binance ta yi, ai mu shi kenan, abun shar ne. Yawwa, sai waye magana? Sabilu Musa, kwana biyu ka rabu da Hauwa live, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Ya ce salam, barka Oga Aminu, yaya kake? Lafiya lau wallahi Sabilu, kwana biyu baka shigowa live, lafiya dai ko? Yawwa, wanda ya shigo yanzu ya daure mana like, ya mana liking. Ok, ka ƙara dawowa kenan, ji da me ka ƙara dawo mana da shi. Yawwa, sai Adam Isa ya ce salam, bani da exchange yanzu, ba laifi ko? Eh, je ka dai verification ɗin exchange ɗinka. It's better a ce kana da kai verification. Wannan kenan. Sai yawwa, sai Spend Better special, Spend Better promo code. Kada wanda ya ɗau irin wa'innan kwata-kwatan da ake sawa, ko kuma a cikin comment haka kaga wani ya yi link, ya tura link, ku daina taɓawa saboda za a iya samun matsala.
Ko kuma kai taka
Yawwa, wanda ke da buƙata zai iya zuwa sai mun je ya taɓa link sai muyi magana da shi. Wannan kenan. Muna da sauran mutum biyar a cikin live namu. A mana sharing ɗin live ɗin ya je ya ƙara mutane saboda mu ƙara samun wasu tambayoyin da za su ƙara mana haske. Yawwa, sai Aliyu Abubakar ya ce salam Oga Suta. Oga Suta. Ban gane abin da kake magana ba akai, Malam Aliyu Abubakar. Yau muna da liking 11, wanda ya shigo yanzu ya daure ya je ya mana like. Yanzu mun kai minti 20 muna wannan live ɗin, sannan kuma bari mu ga ƙarfe nawa yanzu, ƙarfe 10:25, za mu iya sauka yanzu. Wannan tun ɗazu yake request, to kuma request ɗin shi ko da ya yi bai magana ne yanzu, tun ɗazu kuma da muka yi magana yanzu kuma ya daina magana. Yawwa Aliyu, in ka sake maimaita rubutunka yadda zan fahimta. Wannan kenan.